Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kada wata jam'iyya ta tsaye da ɗan takarar da ya haura a shekara 45 ko da wata ɗaya ya haura.
Wancan guru mu a jihar Kano mun tabbatar da ba shi ake ba.
Kun ga batun ku ce ba a yi da ku a Kwankwasiya ba wannan zancen ba ne, al'ummar jihar Kano sun kaɗo duran naku.
Bangaren ruwa da dukkan wani abu na ci gaba ba irin wannan gwamnatin. Mai girma gwamna ya fice watanni ba kai adabo da gwamnati ko shekara ɗaya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan umarnin wata babbar kotun Abuja da ta yi na goge sashin nan na 84, ƙaramin sashi na 12 a cikin dokar zaɓen da aka yi wa kwaskwarima a wannan shekara. Yanzu haka dai majalisar dattawa za ta tafka muhawara kan wancan gyara a gobe Laraba. Hakan dai ya biyo bayan kalubalantar wancan hukunci da sanata mai wakiltar Rivers ta Gabas ya yi yayin zaman majalisar. Ko da dai gabanin nan a wannan rana shugaban rikon jam'iyyar APC na ƙasa kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce za su yi wata ganawa ta musamman da sanatocin jam'iyyar domin jin inda aka kwana game da babban taronta na ƙasa. Yayin zaman majalisar na wannan Talata, mataimakin shugaban majalisar dattawan Sanata Obiya Omo Agege shine ya karanta wasiƙar zaman mai ɗauke da sanya hannun shugaban masu rinjayen majalisar wato Sanata Yahaya Abdullahi, inda ta bayyana cewa shugaban riƙon jam'iyyar Mai Mala Buni zai jagoranci wannan zama, wanda a ciki za su tattauna matsaya tartibiya game da shirye-shiryen babban taron APC wanda za ta gudanar a ranar 26 ga wannan wata. Dama dai tun a jiya Litinin rahotanni suka bayyana cewa kware-kwaryar kwamitin da ke kula da wancan zaɓe ya gayyaci dukkanin 'yan takara a matakai daban-daban na jam'iyyar da su hallara a wannan rana ta Talata domin dai tantancewa. 'Yan takara bakwai ne da ke neman kujerar shugabancin jam'iyyar, wanda suka haɗar da Sanata Abdullahi Adamu da tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari da dai sauran masu muradun waccan kujera. Taron APC dai an yi tsammanin samun rabuwar kai tsakanin gwamnonin jam'iyyar, musamman waɗanda ke takun saƙa da jagorancin Mai Mala Buni, ko da dai wasu na ganin maganar shugaban ƙasa kan wancan rikici ya yayyafa wa batun ruwa. A gefe guda kuma ita ma jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta sanya 30 ga wannan wata a matsayin ranar da za ta gudanar da babban taronta na ƙasa, wanda a cikinsa jam'iyyar za ta fitar da matsayar bayar da tikitin takarar shugabancin ƙasa a babban zaɓen 2023, wanda rahotanni suka bayyana cewa kimanin mabukata 15 ne ke neman jam'iyyar ta tsayar da su takarar shugabancin ƙasar. Yayin wani jawabi ga manema labarai, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Ambasada Abo ya ce jam'iyyar ta NNPP za ta gudanar da zaɓen shiya-shiya da ma babban taronta na ƙasa duka a ranar 30 ga wannan wata. Ba jimawa dai an jiyo yadda wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP musamman a nan Kano ke yunkurin komawa jam'iyyar ta NNPP, wanda tuni ta gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyar a jiya Litinin, inda sakamako ya nuna cewa Honorable Umar Haruna Doguwa shine ya samu nasarar lashe kujerar shugabancin jam'iyyar na Kano. Kuma tun ajiyan dai an gano yadda wasu mabiya jam'iyyar PDP ke cewa zama daram, wato dai ba za su sauya jam'iyya ba. A wannan rana dai an jiyo Honorable Haruna Umar Doguwar na wasu jawabai mai kama da martani ga wancan tsagi.
Da jama'a suka karɓa abubuwa, an fito sosai, mun samu delegate ɗin mu wajen kusan 3,000, kuma kowa ya fito sun zaɓa abin da suke so, kuma duk wanda ya ta wannan wajen ya ga da gari tsaya cak, ana ta tururuwa. Wataƙila wannan abun ya faru ne sakamakon hali da mutane suke ci a ƙasa yanzu na talauci, yunwa, rashin tsaro da kuma rashin ingantacciyar mafita. Shi sa aka kawo da wannan jam'iyya ta sabuwar Najeriya da za ta kawo wani shugabanci ingantacce in Allah ya yarda.
Daidai lokacin da kuke buga ƙirji kuke cewa wannan jam'iyyar taku za ta kawo canji, tun wasu daga cikin waɗanda kuke tare da su a inuwa ɗaya suka baranta kansu dangane da wannan ma mataki da kuka ɗauka na koma ita wancan jam'iyyar, suna gani kamar hakan ba shine mafita ba.
To ko da ban san waɗanda kake nufi ba ko su waye, amma idan mutum ya ce an yi fita nan an fita nan, kamar ma bai san abin da yake ƙwarin ya faɗa bane. Ai kowa aure wani addini ya halatta yadda shi an yi duka aure mata har guda huɗu. Kuma idan kana tare da mace misali yau ta zage ka kai kuma ka ci gaba da ita, to sai a ce wa iyazu billahi.
To amma hakan aure-auren da ake cewa wata rana ka a rasa wacce za a aura ɗin, hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
To da aure-aure da zama da mace ta gari wanne fi?
Kun shirya kenan.
Tambaya nake maka, da aure-aure da zama da mace ta gari wanne fi?
To amma su ɗin kuna kallon rashin zaman ku a inuwa ɗaya da su, duba da duk kuna tare jagorori ne a cikin tafiyar ku, rasa sun ba zai haifar muku da matsala ba?
Ai nasara ta Allah ce ba ta wani mutum guda ɗaya ba ce. Su mu muna tare da Allah, muna tare da nasara.
Shugaban jam'iyyar NNPP Kano kenan Honorable Umar Haruna Doguwa. Sai dai kuma tuni mabiya tsagin G7 irin su Awwalu Waro mai zane ke cewa wajibi ne mutunta ra'ayi a siyasa, amma dai da mabiya PDP za su shigo tsagin G7 a yi tafiya tare, da demokradiyyar sai ta fi tabbata.
Ganin yadda al'umma musamman a jihohi daban-daban ba ma a wannan jihar Kano ba suke mutunta mai girma jagoranmu mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, kuma na ƙara jin daɗi da murna da farin ciki a lokacin da wasu bayan Allah jigajigan 'yan siyasa wa'anda duk jam'iyya da gida na jagorancin siyasa ireksa su, to ya kamata a je a yi musu jaje. Wannan mutane suna mutunta Sardaunan Kano. Mun ga yadda shine mutum na farko da suka fara kai mai ziyara da girmamawa da jinjina da kuma mutuntawa. Wannan abin ya kwaɗaita min cewar ina ma Alhaji Bello Yusuf Danbatta da Dr. Adamu Yunus Dangwani da dukkanin wanda yake cikin wannan tsari na Kwankwasiya ya ce ya bar wancan layin, to ina muku sha'awar ni ɗanku ne, daga cikin ku nake, tsatsan ku ne. Na yi hijira tun daga Kwankwasiya tun a baya, na jira a gidan mai girma Sardaunan Kano, mun ga karamci, mun ga mutunci, mun ga girmamawa, ana kuma yi mana hayyo har gobe. Nake da sha'awa ko da ana waccan jam'iyyar a zo a haɗe da mai girma Sardaunan Kano a matsayinsa na uba jagora wanda a Najeriya ake mutuntawa. A nan Kanan ne kadai muka samu mutane waɗanda ba Kanan bace da mutanen Kanan ba su ne a gaban su.
Awwal Waro, kana so ka ce Sardaunan Kano zai koma jam'iyyar PDP kenan?
Ina so in ce da su Dangwani waɗanda suka bar wancan tsarin na rubabbun kayan gwari su zo su haɗu da mai girma Sardaunan Kano su yi tafiya. Shi Sardauna ba magana yake ta APC ko PDP ba, uba ne a siyasa.
A wata jam'iyya shi Sardauna?
Uba ne a Najeriya, uba ne a jihar Kano, a kowane layi. Abinda muka fi buƙata ba ruwanmu da jam'iyya.
A wata jam'iyya? To ai ka faɗa mai sauraro sai a san. Ka taɓa ganin an ci zaɓe ba jam'iyya?
Mu a kowace jam'iyya su zo su yi uba da Sardauna, shine abin da nake sha'awa. Jam'iyya lokaci ne, jam'iyya mu PDP da ake ta raɗe raɗin cewar Sardauna zai koma, har yau ba mu ji daga bakinsa ba, kuma ba mu ji wannan tunanin ba. Amma mu duk inda muka tsinci kanmu mun yadda da cewa daraja ce da mutunci ta sa muka sha'awar kowace irin jam'iyyar ce aka gama a ciki. Daman ba mu da wani
Kuma da alamun za ku bar APC kenan.
Idan aka yi mana rashin adalci, muna kira a matsayin mu na 'ya'yan Sardaunan Kano mu fita daga cikin wannan tsarin.
Awwalu Waro mai zane kenan, shugaban ƙungiyar sai abinda Sardauna ya ce a jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen wannan batu, amma yanzu bari mu duba siyasar Kano baki ɗaya, jihar da ake kallon zawarawan kujerar lamba ɗaya sun yawaita a tsakar gidan jam'iyyar APC. Sai dai kuma Awwalu Soja bakin wafa ya shigo da wata shawara ga gwamnan Kano kan sha'anin gadon buzun nasa idan lokaci ya yi.
Na zo in ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara a siyasance cewa ya duba jihar Kano da girmanta da kuma yawan malamanta da kuma yawan 'yan siyasa da jihar Kano ta mallaka. Jihar Kano nan kusan mutum miliyan 22 ne ke cikinta. Don haka mai girma gwamnan jihar Kano, kamar yadda kake faɗa a dacen cewa jihar Kano sai mai ilimi. Kai karan kanka mai girma gwamna kai ma mai ilimi ne, matarka ma mai ilimi ce. Don haka don girman Allah kada ka yarda ka sayar yawa da 'yan jihar Kano haƙƙinsu, ka ɗauki jam'iyyar nan ko ka ɗauki wannan kujera wacce kake so ka bari ka kai ta hannun da bai dace ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, inda ka sa kanka a yanzu muna tabbatar maka da cewa wancan tsarin ba shine jihar Kano take so.
Amma kuna hasashen cewa gwamnan zai tura kujerar wani guri?
To, a yadda dai muka gani a bisa zargi, muna ganin ya fi karkata a wasu group ɗin yaran can na masu tsiya-tsiya. Saboda haka wancan group mu a jihar Kano mun tabbatar da ba shi ake ba. Jihar Kano tana buƙatar mutane masu ilimi irin su mai girma Barau Jibrin Maliya. Barau Jibrin Maliya shine ɗan siyasa gogagge, ya riƙi mukamai kala-kala, kuma shi ake tunanin in Allah ya sa igaji waccan kujera zai taimaki al'umma, zai ji kan al'umma kamar yadda ike yi yanzu. Babu wani abu na jin daɗin rayuwa a siyasance wanda Barau Jibrin Maliya bai wa 'yan jihar Kano ba ma, ba ma mazaɓarsa ba.
Amma ba kwa jin cewa ko da yaushe ana yawan jin gwamnan yana ma jefawa ɓangaren naku ƙalubale akan wala Allah kun ki ku zo a yi tafiya tare?
To mu dai muna gaya masa mutuƙa a jihar Kano ba Barau Jibrin aka yi ba, in Allah ya yarda za mu san yadda za mu yi tara-tara mu barar da wannan tafiya.
Kamar yaya ku barar da
Yawwa, saboda a'a, ko ba mai antifati ba, ai akwai hanyoyi yanzu wanda ake yi salin alin a kifar da gwamnati. A ƙarshe ina kira ga 'yan Gezawa da Gabasawa. Kujerar ɗan majalisar tarayya ta Geza da Gabasawa, mun haɗu mun yi mitin, mun mallakawa Nasiru Auduwa Gabasawa. Nasiru Auduwa daushe maganin taɓo maganin ɗanyen ɗan siyasa.
Auwalu Soja bakin wafa ɗan siyasa a jam'iyyar APC. Daga cikin masu muradin jihar Kano dai a jam'iyyar PDP akwai Honorable Ibrahim Al-Amin Little, inda aka jiyo shi na bayyana makasudin biyan kuɗin na gani ina so ta waccan kujera ga jam'iyyar PDP.
Dalilai ne suna nan da yawa na yi la'akari da su na yi wannan yunkurin na sake siyan fam na takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP in Allah yarda. Mutane da yawa, ƙungiyoyi da yawa, masoya Kano sun buƙaci yin hakan. Banda wannan, nima da kaina kuma ko da ba haka din ba, ina da ƙudurin yin hakan nima wannan yunkurin domin abubuwa da yawa. In Allah yarda nan da lokaci kaɗan, saboda dalilan suna da yawa, jadawalin kuma yana nan bai faɗi ne. To a saurare ni in Allah da nan da lokaci kaɗan, lokacin da Allah zai sa na gama, ina fata in Allah yarda zan gamsar da mutanen Kano a in Allah yarda.
Ibrahim Al-Amin Little, watakil jam'iyyar ka ta PDP a daidai lokacin da ake ganin ta rabu kashi-kashi a nan jihar Kano, watakil za a ce kuwa anya baka tsaya kai duba na tsanaki baka sake fitowa a jam'iyyar PDP, gani a baya an sha kwarbai da ku kan batun ta kanta jam'iyyar PDP ta zana kafafuwanta a nan jihar Kano kan batun gida-gidan da yake damunta a nan jihar Kano.
Duk abin da zai faru Allah ya riga ya kaddara shi, tun ran gini tun ran zane. Jam'iyya ita kawai mota ce da za ta kai ka gaci, amma dai Allah ne ke bayarwa, kuma a kowace jam'iyya an Allah ya ga dama zai bayar. Kuma rigimar jam'iyya ba ta hana jam'iyya ta ci zaɓe. Kika ga jam'iyya ta zauna shiru ba a rigima, to ma ki guje ta, ba jam'iyya kirki ba ce. Wannan wani abu ne na cikin gida, tarzoma ce da an saba. Ina cin zaton Allah da lokacin zaɓe in Allah da abubuwan za su saisaita, wannan ba abin damuwa ba ne.
Honorable Ibrahim Al-Amin Little kenan, guda cikin mabukata a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Wala Allah kuma hakan ce ta bayi ga iya Shehu Sula Falke wajen fayyace nagartar Honorable Ibrahim Al-Amin Little ɗin tare da yin karatun baya ga al'ummar Kano.
Na zo in nuna farin ciki na da wannan dama da Allah ya bamu, ya ba al'ummar jihar Kano, ba 'yan jam'iyyar PDP ba kaɗai. Duk wani mai son Kano, wannan dama ce da Allah ya kawo a gare mu. Tafiya ce da aka jima ana yi, kuma muke neman Ubangiji ya tabbatar da burinmu, saboda shi kishin shi jagora. In za ka so abu ka so na ƙwarai, to dan ƙwarai ne mai nagarta mai addini, kuma abin da muke nema kenan. Waye zai jagorance mu akan tafarkin da zai sa al'umma Kano a santa sosai, ba wanda zai jagorance mu yana kwana yana ya sani bai sani ba, ya rufe ido idonsa ɗaya guda ɗaya a rufe, yana wa kacika tashi.
Wasu kuma kallon da suke jam'iyyar PDP ba ta ƙanshin ɗan goma, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ake sa ran za su fice daga cikin jam'iyyar PDP.
Wasu sun ce kace muna buƙatar shin me janu Little Band ya ji bakinsa, kuma ba wanda ya ji bakin makusancinsa da ya ce cewa yau ga jagorawa ne ya ce zai tafi. Amma wasu da ake magana sun yi, an ji irin kalama kalamansu.
Kana tabbatar mai sauraro cewa yana nan zama daram kenan a cikin jam'iyyar PDP.
Zama daren shiga sojan badaskari, ba gun da zai motsa kuma ba gun da zai je insha Allahu. Fatan mu shine Allah ya tabbatar da nasara da al'ummar Kano za su tabbata ana yi, ba wai tsarin masu jiki magayi ba. Tsari muke buƙata wanda da izinin Ubangiji za a san cewa an samu canji, al'ummar Kano za su samu walwala, za a samu ci gaba ta ɓangaren noma, ba wa matasa sana'o'i da sauran abubuwa na gina matasa da talaka da al'ummar Najeriya. Ba tsarin da dattijanmu da wanda suka yi ritaya da ma'aikata suna kukan cewa waye na an wayo an zaftaran mun ba.
Iya Shehu Sula Falke kenan a jam'iyyar PDP. Mu leƙa yankin Kano ta Kudu, Da muka jiyo Alhaji Abdulkadir Barkum na kalaman yabo.
Wannan bawan Allah babu abin da zamu ce masa akan gudunmawa da ike bamu akan ɗalibanmu da suka shafi Rano Bunkure Kibiya, sai da Allah ya saka masa da alkhairi, yi masa zaɓi mafificin wannan matsayi da ike kai. Alal misali, nan ba a fi kwata ɗaya ba ko biyu, bawan Allah nan ya ba ɗalibanmu tallafi sun kai kimanin mutum 500, ya ba su scholarship ɗin nan, ya agaza musu domin su je su samu damar warware matsalolinsu na karatun da suke yi. A wannan karan mahalin da muke ciki yanzu, ya zo ya kuma haɗa mu yaran mu su 900 Rano Bunkure Kibiya, ya saya mana fam na JAMB, ya ce mu je mu fito da yaran mu domin su zo su zana jarrabawa su samu shiga manyan makarantu da suke faɗin Najeriya. Wannan mutum babu abin da zamu ce masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan haka, dole ƙara yin godiya ta musamman akan wannan abin da wannan wakili namu yi mana. Ai ba mu san mu mun tabka asara a shekarun baya bayan dawowar demokaradiyya ba sai zuwan wannan bawan Allah. Babu wani abu na ci gaba da muka taɓa tsinta da zamu nuna wani wakilinmu ko sanatanmu ko wakilanmu na tarayya na baya da suka yi mana. Wannan mutum ya farkar da mu, muka san irin tsarin da ake bi ake tallafa al'umma. Yanzu a garin nan namu na Barkun, ka zo ga asibitin nan ya zo ya dankara mana na kwanciya. Bayan wannan, ga makaranta a sakandaren mu ta 'yan mata, azuzuwa 9 izo yi mana da ofis da banɗakai guda 3. Ko a Barkun aka haife shi, to wannan mutum iya gudunmawar da zai bamu kenan. Bayan wannan, ka duba hanyar mu da ta tashi daga Kwanoni, daga Rana zuwa Garko. Wannan hanya tun zamanin gwamna Rimo aka yi ta, ta lalace, hadari ba dare ba rana, masu babura suna yi, masu motoci suna yi. To yau ka zo ka ga hanya daga Kwanoni ɗoɗar ta tafi Garko.
Alhaji Abdulkadir Barkum kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Shi kuwa Ibrahim Ahmad Umar na jam'iyyar PDC ya shigo wannan fili da ƙalubalantar gwamnatin Kano kan sha'anin rashin wadatuwar ruwan sha da wasu daga cikin yankunan jihar ke fama da shi.
Ina kira da gwamnatin jihar Kano su ji tsoron Allah, musamman MD na Water Board. Idan ka ga abin da ake haskawa a kafafen yada labarai wajen gada ƙofar ruwa inda ake siyar ruwa, mutanen cikin gari sun zama 'yan garuwa. Wannan a baya ba mu taɓa ganin gwamnati wacce ta kassara ɓangaren ruwa da dukkan wani abu na ci gaba ba irin wannan gwamnatin. Mai girma gwamna ya fice watanni ba kai adabo da gwamnati ko shekara ɗaya. A daure a cije a kyautata wa mutanen Kano a bisa kuskure da aka yi na baya. A cikin 100 ko 10 aka yi, ka rage kaɗan daga ciki, amma a barin mutane sun zama 'yan garuwa gari ko ina. Ga azumi ya to, watan ibada Allah, inda ake neman ruwa ko da yaushe, komai sai da ruwa za a yi, za a yi wanka, za a dafa abinci, amma babu ruwa. Ya zama na cewa garin Kano ban taɓa ganin kamfan ruwan sha irin wannan ba. Kada Allah ya ƙara nuna mana irin
Amma Excellency, baka ganin cewar ana kukan babu wutar lantarki wadda fidar gwamnati ta gaza samar wa jihohin, wataƙila in akwai wutar sai ka ga ruwan ya samu cikin sauƙi?
MD na Water Board bai taɓa faɗa ba, yace suna ba da ruwa a Kano. A ina suke samu da wuta da take kawowa? Kuma akwai shekara ko wata da mai girma shugaban ƙasa baya tura musu kuɗi. Yanzu bari mu baka wani abu, wani mai bala'in amfani a jihar Kano. Idan ka ɗauko Science Secondary School Dawakin Tofa, ɗauko Dawakin Kudu, ɗauko Jigawa a tsohuwar Kano, su suka gina Kano. Duk wani likitoci da gani a Kano ta nan aka same su. Amma abin da na riƙa gani a Facebook, makaranta Science Dawakin Kudu yara suna zaune a ƙasa. Wannan ina ganin ba daidai bane. Gwamnati ta gaza akan ilimi 100% ta faɗi. Dama ɓangaren wannan gwamnatin ba ta son gyara ilimi.
Amma baka ganin ba iya gwamnatin jiha bace ba, gwamnatin tarayya ga malaman makarantar jami'a suna yajin aiki, ta gaza biya musu haƙoƙinsu na shekara da shekaru.
Maganar jama'ar kes na jihar Kano kan maganar gwamnatin tarayya.
Amma ita ma gwamnati ce kuma wanda talakawa suka zaɓe ta akan cewar za ta yi musu abin da ya kamata.
Malaman jami'o'i mai girma shugaban ƙasa ma ya musu ƙoƙari, kuma muna fata da ƙarfin ikon Allah zai biya su. Ba wannan magana nake ba, ya biya su kuɗi gwargwadon yadda zai iya. Ni fa na zo na yi kalubalanci federal government nace a su sun fi su gaskiya, a biya su.
Ibrahim Ahmad Umar kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDC a ƙaramar hukumar Birni. Halliru Man Sharaɗa ne ya shigo da wani albishir ga al'ummar yankin, wanda ya ce nan gaba kaɗan wakilinsu Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa zai sauke musu kabakin alkhairi.
Ana gab da darawa domin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa daga nan zuwa 31 ga wata zai yi empowerment ɗin da tun da aka halicci jihar Kano ba a taɓa samun ɗan siyasar da ya empowerment irin wanda Sha'aban zai yi ba, domin sama da mutum 1000 za su amfana. 44 local government babu inda ba za su samu wannan alherin ba, musamman ma mutanen ƙaramar Hukumar.
Kana ina nan aka ce ƙananan hukumomin Wudil da Garko sama da wurin mutum 7,000 aka yi wa.
To mu maganar da muke, mu namu ai na zahiri ne, za a gani, za a taba, za a ji. Saboda haka za mu yi empowerment, mutane su sa ransa inuwa, musamman shugabannin jam'iyyar APC G7 su kwantar da hankalinsu. Kuma sannan
Amma al'ummar jihar Kano kake magana baki ɗaya, bayan ana ganin ƙaramar hukumar birni ma takan zama wani babban ƙalubale a wurin waɗancan empowerment da kake magana.
To ai mu ƙaramar hukumar birni ai mun huce ta. Aisha Aban Ibrahim Sharaɗa, yanzu magana kake yi ta Kano da arewacin Najeriya. Saboda haka matasa suka ce mu gaya wa jam'iyyu da suke a jihar Kano da Najeriya, kada wata jam'iyya ta tsaye da ɗan takarar da ya haura a shekara 45 ko da wata ɗaya ya haura, to ya zauna ya yi haƙuri ya ba da shawara, domin lokaci ne na matasa.
Amma fa batu ake na cancanta, kuma al'umma su suke duba wanda ya cancanta.
To ai cancantar shine za mu ɗauko matashi za mu dasa, ba don komai ba saboda jihar Kano ta ci gaba cikin sauri.
Bahaushe yana cewa duk abin da babba ya gano.
To ai maganar da ake yi, wato ja'yan jihar Kano, Najeriya ma tarihinta ta ci gaba ne da matasa, domin idan ka ɗauki Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi limamin canji, yana da shekara 39 ya zama gwamnan jihar Kano. A tarihi ba a taɓa yin gwamna kamar Rimi ba, sai wanda ya biyo bayansa Sanata Rabi'u Kwankwaso, yana da shekara 42 ya zama gwamnan jihar Kano. Saboda ƙarancin shekaru wannan sun bashi determination cewa yayi abin da ya kamata.
Amma fa nan tsagin naku ma na G7 fa an ce wanda kuka fito da shi ba matashi bane.
Wane ne wanda muka fito da shi?
Wanda kuke fata ko kuke marawa baya.
To yanzu ja'yan a ce ɗan shekara 30 da wani abu ba matashi ba ne, ai mai hankali ne cikakke complete, domin Najeriya tun mutumin da ya shekara 18 ma za ka iya ɗaukar Najeriya ma ka bashi, ba ma wai magana ɗan shekara 30 da wani abu.
Waye ɗan shekara 30 da wani abu?
Mu maganar da muke yi, lokaci ya kusa wanda za a kawo sauyi a jihar Kano, mutane za su gani.
Halliru Man Sharaɗa daga tsagin G7 a jam'iyyar APC. Idan kuwa muka sake yin kome cikin dambarwar jam'iyyar PDP, rikici ne dai da za a iya cewa yayi nasu zuwa cikin jam'iyyar APC, inda ko a wannan rana mun jiyo Honorable Tijjani Murtala Zarewa, babban hadimi a gwamnatin Kano, na faɗin babu abin da ya kawo rabuwar kai a tsakar gidan jam'iyyar PDP illa dai kawai biyan buƙata ta siyasa.
Kakar siyasa ta kaɗa, kasuwar buƙata ta buɗe, an ba kai banguri da gudun yara kanan wani shi ke faruwa a jihar Kano da sassan Najeriya. Mu a nan jihar Kano taurarin siyasa suna ta kaɗawa, suna ta karkaɗe, suna ta jijjige jigajigan gidan Madugu. Yau ga Yunus Adamu Dangwani, Yusuf Bello Dan Batta da Dan Buram Abubakar Nuhu ya kasai da waɗansu jigajigai a Kwankwasiya sun kau, suna tabbatin cewa Madugu baya kulle ƙofa da su, ba a yin sirri da su. To ba wannan lissafin ba ne, lissafi ne suka tsaro shi. Ana zargi zargi ya yawa ya nisa cewa Atiku da Tambuwal da Bukola Saraki da shirin takarkarin jam'iyyar PDP za su karkatar bakin aljihunsu jihar Kano. Kaga Madugu yana NNPP, su kuma kaga wannan kaya zai zo hannunsu a yadda zargi ike nuna kenan. Kun ga batun ku ce ba a yi da ku a Kwankwasiya, ba wannan zancen ba ne. Al'ummar jihar Kano sun kaɗo duran naku. Don haka Malam Zambil, mu ba kariya muke da ɗan Kwankwasiya ba, idan ma kare su muka yi abu mai laifi ba. A kwanakin nan Madugun mu a Gandujiya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Kadin Islama ka tafi da sarkin aiki. Wannan tsarin da jihar Kano ta ɗauka komai yana tafiya yadda ya kamata. Tasawirar jihar Kano ta gyaru, ta koma ainihin tsarin da kawai jihar Kano. Abubuwa suna ta bunƙasa a jihar Kano. Yace ba kowa ba ne suka yi wannan sai Kwankwasa da Ganduje. Kaga dan mun kare martaba gidan Madugu, mu ba mu yi laifi ba. Muna ƙara godiya ga Allah, muna ƙara taya mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje murna. Yau sitiyarin siyasar APC tun daga matakin ƙasa zuwa jihar Kano ku ne kuke juya shi. Mai Mala Buni, muna ƙara godiya a gare ka. Ku kuma ɗan bakwai muna ƙara yi muku jaje. Mai girma gwamna, a takarar gwamna duk abin da ka dama shi za a sha, duk yankan da ka yanka shi za mu ci.
Honorable Tijjani Murtala Zarewa kenan, babban hadimi na yaɗa an gizon siyasa a gwamnatin Kano.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.